Kai kai kai, za a ce nan da nan ba za ka je bai ka sa wannan takunkumi. Kina ina ne?
Na'am mai gida, ha. Ka dawo?
A ilaha illallah Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me wannan zindume man katin ya shigo cikin gida?
Tata ne mata ne.
Menene kuma na dogon salati haka? Ibrahim ne fa.
Yallaɓai, gasara ce na tace mata, ga ta nan wacce za a yi maka kunu da yamma.
Mai gida kenan yanzu wannan ne ka.
Gasar ubanka cikin ɗaki, ka shiga cikin ɗaki garza keken ƙato da kai ga gemu ka tara.
Wallahi ita ce ta ce mai zuwan tace mata gasara, yallaɓai.
Ta taka miya min shine ya zo ya faɗa min cewa ya tace.
Yanzu ya tace.
Ya gama tacewa shine muka fito.
Na tace.
To menene mai gida dan ya shiga ɗaki yanzu ya tace min gasara ne yake gaya min fa shine muka fito.
Zan taco abin da zan taco yanzu yanzu nan kuwa.
Me ya faru? Ai mini.
Hajiya, dama abin da ake gaya min akan ki gaskiya ne. Duk mai ₦100, mai 200 kina biya mai bukatarsa a cikin gidan nan da azumi.
Ni?
Ke ɗin kuwa. Ko gudun cutar nan ba ki yi, hajiya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai gida, yanzu sharrin kuma da zai biyo baya tsakanina da kai kenan.
To wanne sharri?
Watan azumi, watan ibadar Allah. To ni dai gaskiya sharri aka yi min. Abin da zaka ce kenan, malam.
Yanzu in wuce garuruwa da dama in ɗauko ta nesa saboda kina yan siririya uwa za ki haɗi, kika zo kika zama tuntube miya ne ma kike kifi ne ma girma a gidan nan.
Gorin ya tashi kenan, za ka yi min gori. Yanzu a gaban wani yaron za ka yi min gori? Wuce ka tafi, Ibrahim na kira ka.
Ina za shi?
A'a, a'a, mai gida, kar ka ɗauki alhakin yaron
Ina za shi?
Ranka daɗe, wallahi tata ne mata, tata ne mata, wallahi ranka daɗe.
nan. Dan Allah. Azumi fa ake yi, mai gida, ya ci arzikin watan nan mana.
Wallahi tata ne mata. Wallahi tata ne mata, yallaɓai.
Dan Allah ta ta faye mini, malam.
Tata ne mata.
Ta ya mini.
Ka tace uwaka.
Wallahi tata ne mata.
Haba ma mai
Ka tace
Wallahi.
gida, dan Allah dan Annabi ka rabu da shi. Kar ka karya dan mutane, watan azumi ne.
Yanzu saboda Allah ka dubi watan Ramadana, kai baka auno gero ka gidan nan ba.
Wallahi yallaɓai, tata ne mata.
Ko gero ka auno ai sai ka tsaya daga ƙofar gida.
Dan Allah dan Annabi ka rabu da yaron nan.
Ai ita tace zuwan tace mata gasaran ne ba za ta yi daga bokitin ba ne yallaɓai, shine na je na tace mata na.
Dan Allah. Haka ne maganar shi.
Na gane ka wallahi. Kai ne mutumin da aka kama ka a gidan Malam Hudu wancan bara azumi din.
A wannan awara na yanka mata yallaɓai, shine wuƙar ba kaifi na je na ɗauko wata.
Kai kenan baka tashi yin iskancin ka sai watan ibadar Allah.
A'a. Ba haka ba ne yallaɓai.
Haba malam, ya kake jifan shi da wannan mummunan magana?
Dakata. Hajiya, na san na san yadda na bar gadon nan, buɗa in gani.
Dan Allah dan Annabi ka rabu da shi. A'a, wani gado kuma? Me ya kawo magana gado ne tata? Kuma sai ya zama magana gado?
Kake Ka tace uwarka.
Wallahi tata ne mata ranka daɗe. Wallahi tata ne mata yallaɓai.
Ka tace uwarka.
Wallahi ba zan ƙara ba yallaɓai, tata ne mata.
Haba mai gida, wannan wani irin rayuwa ne? Watan azumi ne, watan ibada.
Gyara nan, gyara in gani.
Ni babu inda zan gyara.
Na san-
Wallahi tata ne mata yallaɓai.
Dan Allah dan Annabi
Wallahi tata ne mata.
Na san yadda na bar gadon ai, kauce daga nan mu.
Dan Allah mai gida, me ya haka?
Ki kauce kan gudu.
Me haka ne wai mai gida? Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi tata ne mata.
Ka yi haƙuri ka rabu da shi dan
Wallahi tata ne mata.
Kaga nan aka ganka a gidan Malam Hudu. Nan ka ce yankan awara ka ji.
A wara ne yanka mata wannan shine kuma na ga wutukar ba kaifi shine na je na ɗauko wata.
Eh, ina wukar take?
Na kai ta tana tana mai da ita.
Yanzu ka tace
Na tace mata ga
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu je a dama shi. Mu je ka dama shi.
To.
Kauce daga nan.
Gaskiya ni ba inda zan je, ni babu inda zan je malam, gaskiya ni ka sake shi. In ka je ka ji ma dan mutane ciwo kuma fa ayi yaya da shi. Wannan wani irin rayuwa ne haka? Ni dan Allah ni ka Ni ba zan tsaya.
Dakata. Watan azumi, watan ibadar Allah. Shine aka zo aka tace mun koko a cikin ɗaki. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Na ga ta koko.